Bismillahirrahmanirrahim. Labarin Fatima, babi na 11. Malamin nan ya kalli mutumin ya ce, wannan ce kenan. Murmushi ya sake yi sannan ya ce, ita ce malam, wallahi ita ce. Fatima ta fara magana, ƙwalla har ta tarin mata a idanu ta ce, wallahi malam ba abin da na yi mishi, tare ni a hanya na ƙi tsayawa shi ne ya zo kawo ƙarata wajenka. Malam ya ce, kin ga ba sai kin rantse ba, na san halinki Fatima. Na san cewa ba abin da za ki yi wa babba wanda bai kamata ba in dai ke ce, saboda na yarda da ɗabi'unki, je ki aji abinki kin ji. Fita ta daga ofis ɗin tana goge hawayen fuskarta. Sai dai har ta koma aji ta zauna gabanta faɗuwa kawai yake. Nan malamin ya rubuta wa wannan mutumin adireshin gidan su Fatima ya miƙa mishi. Sannan ya ce, amma ina mai baka shawara akan in har ka san da mugun nufi za ka tunkari yarinyar nan, to tun wuri gara ka haƙura, domin wallahi ina mai tabbatar maka cewa har abada ba za ka taɓa samun haɗin kanta ba. Mutumin nan ya ce, wallahi Allah malam da kyakkyawar zuciya zan je gare ta, kuma da manufar aure zan tunkare ta, ban da mugun nufi kwata-kwata a kanta. Nan dai yawa malam godiya sannan suka yi sallama ya fito ya koma bakin titi. Can inda ya ajiye motar shi ya shiga ya tayar da ita ya tafi abinsa cike da farin ciki. Washegari cikin zumuɗi wannan kyakkyawan matashin saurayin ya ci kwalliya ya sha ado da shiga ta alfarma kuma ta kece raini. Ya fito ya faɗa cikin motar shi ya ɗauki hanyar gidan su Fatima, cike da nishaɗi da kuma farin cikin idanuwan shi za su sake arba da wannan kyakkyawar fuskar da a yini ɗaya ta hana zuciyar shi samun natsuwa. Gudu yake a cikin motar amma gani yake kamar baya sauri. Duk ya ƙosa ya isa wajen sarauniyar shi, domin ya samar wa da zuciyar shi natsuwar da ta kasa samu tun haɗuwarsu ta jiya har zuwa yanzu. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙaraso ƙofar gidan saboda gudun da ya sha a hanya, wajen ganin ya ƙaraso da wuri. Yana isowa ya faka motar sannan ya fito yana waigen neman ɗan aike. Sai dai anguwar shiru yau ba yara, ga dukkan alamu suna makaranta. Hakan ya sa ya yanke shawarar zuwa ƙofar gidan ya yi sallama da kanshi. Kai tsaye ƙofar gidan ya dosa tare da doka sallama. Daga ciki ya ji an amsa. Hakan ya sa ya jinkirta yana jira ya ga wanda zai leƙo. Asabe ce ta amsa mishi sallamar daga inda take zaune a tsakar gida tana aiki. Fatima ta hau ƙwala kira ta ji shiru bata amsa ba. Hakan ya sa ta leƙa ɗakin nata ta ga ashe bacci take. Mayafinta ta ɗauka ta fita domin ta ga waye ke sallamar. Tana fitowa ta ci arba da baƙuwar fuska. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ta domin ya taho da shirin yin kowace irin biyayya. In dai za a ba shi Fatima to zai yi koma menene. Dama haka Allah ke ikonsa. A cikin yini ɗaya sai ka haɗu da soyayyar da ba za ta taɓa barin ranka sukuni ba har abada. Bayan sun gama gaisawa Asabe ta ce, sai dai bawan Allah ban shaida ka ba. Wa kake nema ne? Sunkuyar da kai ya sannan ya hau sosa ƙeya ya ce, wallahi mama dama na zo wajen baba ne domin neman izinin fara zuwa wajen Fatima. Asabe ta yi jim tana jinjina maganar a ranta, saboda ta san Fatima yanzu babu zancen da take adawa da shi irin na saurayi, gani take duk mayaudara ne. Ta kalle shi ta ce, to mahaifinta dai baya nan ya fita wajen aiki, sai dai in kana so ka same shi ka zo da yamma ne bayan magariba ko isha'i. Ya ce, to insha Allah idan ya dawo zan zo. Mama ta ce, to Allah ya bada iko sai ka zo. Ta juya za ta koma cikin gida ganin ba shi da alamar tafiya ya sa ta gane inda ya dosa. Juyowa ta yi ta ce, bari in turo maka Fatima. Da har ya shiga damuwar rashin ganin Fatima. Amma yana jin abin da mahaifiyarta ta ce sai ya washe fuska da baki ya ce, to mama na gode, har da ɗan rusunawar shi. Asabe ta koma cikin gida ita ma tana murmushi saboda ganin yadda ya nuna farin ciki da zumuɗi. Zuciyarta ce ke cewa ga dukkan alamu yaron nan yana son Fatima sosai. Kai tsaye ɗakin Fatima ta shiga ta fara tashin Fatima. Fatima, ke Fatima, maza tashi kin yi baƙo a waje tun ɗazu yana jiran ki. Fatima ta tashi fuska a ɗaure musamman ma da ta ji akan wani ne aka tashe ta daga bacci. Asabe da ke tsaye a kanta ta ce, tashi ki je kin ji Fatima na? Ba dukkanin maza ne suka taru suka zama ɗaya ba. Wallahi duk inda aka samu mugaye sai kin ga ka samu na ƙwarai. Ba ma mazan kaɗai ba hatta matan ma. Don haka ki je ki saurare shi ko da ba za ki daɗe ku gaisa ba kawai ki dawo kin ji. Fatima ta fashe da kuka mai tsanani. Ganin za a tursasa mata fita wajen wani wanda bata ma san wane ne ba. Mutanen da a idanuwanta take kallon su azzalumai marasa adalci a rayuwa, kuma masu shegen son kansu. Asabe tana ganin haka sai ta hau sallallami ta ce, yanzu daga yi miki magana akan saurayi sai ya zama tashin hankali. To yi shiru daina kuka koma ki kwanta bari in je in ce mishi kina bacci kawai. Kwantar da ita tai akan gadon inda Fatiman ke ta famar sauke ajiyar zuciya yanda ka san yarinya. Ni kam na ce su Fatima an samu wuri a wajen Asabe, har da su kukan shagwaɓa, inda da ne yaushe za a yi hakan.
Asabe ta fito daga cikin ɗaki tana tunani a ranta, anya Fatima ba ta yi gamo da aljanu ba kuwa? Ƙofar gidan ta dosa inda ta yi wa saurayin ƙaryar cewa Fatiman ba ta da lafiya. Nan ya nuna damuwar shi a fili sannan ya ce a yi mata sannu. Ya shiga motar shi ya juya domin komawa gida jikin shi a sanyaye. Da dare bayan Tanimu ya dawo suna zaune suna hira. Can sai Asabe ta kalle shi ta ce, yauwa kan maganar Fatima. Na ce ni fa tunani nake anya ko Fatima ba ta da aljanu mai gida. Tanimu ya kalle ta tare da mai da hankalin shi kanta ya ce, me yasa kika faɗi haka? Nan ta kwashe duk abin da ya faru ɗazu ta faɗa mishi. Sannan ta ci gaba da cewa, ba a kan shi ma kaɗai ba, duk wanda ya zo wajenta idan na matsa mata da rarrashi kan ta fita sai ta hau yi min kuka sosai. Wasu lokutan har kanta ya yi ciwo saboda kuka. Tanimu ya ce gaskiya ba na tunanin Fatima tana da aljanu, saboda ba ta sakaci da azkar. Duk da dai su aljanu yanzu da masu yin azkar da kiyaye dokokin Allah da kuma waɗanda ba sa azkar ba sa kiyayewa duk shiga jikinsu suke yi. Saboda su suna kishi su ga ana bin dokar Allah. Sai su fara ƙoƙarin wahalar da kai domin ba sa so su ga kana ibada da sauran abubuwa na addini. Sai su yi ƙoƙarin dakatar da kai. Wasu kuma ko yaya ka ɗan yi kuskure ka yi sakaci to dama sun daɗe suna neman dama sai su yi maza su shige jikinka su yi ta wahalar da kai. Amma in ka jajirce sai su yi su gama ba tare da sun yi galaba a kanka ba. Amma duk da haka ba na tunanin Fatima tana da aljanu gaskiya. Na fi tunanin kawai tana duba wahalhalun da ta fuskanta ne a zaman aurarrakin da ta yi a baya ne. Abin da ya fi shi ne mu dage da taya ta da addu'a da kuma yi mata nasiha, da nunar mata da cewa ba duka maza ne suka zama ɗaya ba, akwai nagari a cikinsu. Asabe ta ce nasiha kam da addu'a muna yi kullum sai dai mu ci gaba da yi. Nan suka saki wannan hirar kuma suka ɗauko wata daban. Washegari saurayin nan ya zo daidai lokacin da aka ce mishi zai samu ganin baban Fatima. Bayan ya fito ya mishi bayanin abin da ke tafe da shi. Tanimu ya shaida mishi cewa ta taɓa yin aure har guda uku, sannan ya shaida mishi abubuwan da suka faru da ita a baya. Daga ƙarshe ya ce shi daga gare shi ya ba shi dama ya riƙa zuwa wajenta. Idan har sun daidaita ya samu soyayyarta shi kenan. A kan haka suka yi sallama ya tafi yana tunanin yadda zai yi wajen wanke baƙin fentin da maza suka shafa a idanun Fatima. Sai da saurayin nan ya shafe wajen wata guda yana sintirin zuwa ƙofar gidan su Fatima amma ba ta fitowa, duk da haka bai fasa zuwa ba. Kullum sammakon fitowa yake domin ya ga fitowar Fatima wajen tafiyar ta makaranta. Da fitowarta da dawowarta duk akan idanuwan shi take yi. Sai dai ko ya tsayar da ita ba ta sauraron shi. Duk da haka bai fasa zuwa ba. Dama ya shirya ɗamarar fuskantar kowane irin ƙalubale daga gare ta. Wane ne wannan saurayin? Sunan shi Anas, haifaffen ɗan garin ne shi ma, sai dai ba a nan ya yi karatu ba. Bayan ya kammala karatun shi ne a waje ya dawo gida domin ya ce ya fi so ya yi aiki a ƙasar shi. Mahaifin Anas hamshaƙin attajiri ne a garin saboda tsabar kuɗin shi ne ya sa ya fice a gari. Ba wanda bai san shi ba, ga kyauta da taimako kamar me. Sam abin hannun shi bai rufe mishi ido ba. Iyayen Anas nagartattun mutane ne, hakan ya sa shi ma halin shi ya fita daban a cikin matan wannan zamanin. Yana aiki a ɗaya daga cikin kamfani ɗin mahaifinsa wanda ya mallaka mishi kyauta halak-malak, wanda dama da sunan shi aka gina kuma aka buɗe shi tun yana ƙarami. Hatta sunan kamfanin akwai sunan shi a jiki. Tun da ya fara aiki Allah ya tallafa mishi, ga shi dai matashin saurayi. Amma Allah ya buɗa mishi sosai shi ma ya zama mashahurin mai kuɗi. Zuwa yanzu yana da shekara 30 cif a duniya. Sai dai abin da ba mu sani ba shi ne yana da aure ko ba shi da aure? Bari mu jira mu ji a gaba. Ci gaban labari. Yau Asabar, yau Fatima suna da hadda a Islamiyyar su, kuma kamar yadda Anas ya haddace komai wanda ya zamar mishi farilla a rayuwa, to haka ya haddace ranakun da Fatima ke zuwa makaranta. Sanin hakan ne ma ya sa Anas ɗin ya ci ado ya bugo sammako kamar kullum. Ya taho ƙofar makarantar tasu yana jiran ya ga wucewarta. Sai dai har waɗanda take riga su zuwa ma suka zo suka shige, amma ba Fatima ba alamarta. Hakan ya sa ya ce wataƙila yau da wuri ta shige, bari ya jira ya ga fitowarta, tunda yau shigewarta ta wuce shi. Bayan an kammala ƙara musu karatu sun biya an ji haddar ta zauna, sai aka tashe su tare da jaddada musu akan cewa su je su ci gaba da muraja'a. A karo na biyu ma babu Fatima ba labarinta har ɗalibai suka fara watsewa ba ta ba alamarta. Wata ƙawarta ce wadda kullum yake ganin su tare idan an tashi ta zo za ta wuce ta gaban motar shi. Hakan ya sa ya yi saurin fitowa ya tari gabanta da sauri yana cewa, "Assalamu alaikum. 'Yan mata, don Allah ƙawarki Fatima fa, na ga yau ban ganta ba a makarantar." Ƙawar Fatima ta ce, "Wallahi malam yanzu muka gama waya da ita, wai kanta ne ke ciwo sosai, shi ya sa ba ta samu damar zuwa ba." Anas ya ce, "To don Allah ki taimaka min da lambar ta mana in kira ni ma in mata ya jiki." Ta ce, "Ba damuwa, kawo wayar in saka maka." "No, kawo taki dai in ɗauka, ba sai kin wahalar da kanki ba." Amsar da Anas ya ba ta kenan.
Abin da ya sa ya dage sai dai ta ba shi ya ɗauka da kanshi saboda kar ta ba shi wrong number ko kuma ta yi mistake ɗin wata lambar. Bayan ta lalubo lambar Fatimar sai ta miƙa mishi wayar. Anas ya karɓa ya ciro tashi wayar ya ɗauki lambar, sai da ya ɗauki tsawon minti 5 yana sake kallon lambar. Gudun shi kar sai ta tafi ya zo ya yi mistake. Sai da ya tabbatar daidai ne sannan ya ba ta wayar ta yi mata godiya ta tafi. Shi kuma ya shiga mota ya zauna. Sannan ya kira lambar wayar da aka ba shi. Sai da ya kira wajen 10 amma ba a ɗaga ba. Hakan ya sa ya rubuta saƙo ya tura mata kamar haka. Kar ki manta da ni, na fi kowa damuwa da ke. A kanki ba abin da zan kasa. In dai na furta miki labarin da ke cikin zuciyata na san za ki gaskata ni in kin kalli idanuwana. Ina roƙonki domin girman Allah ki saurari zuciyata ki ji saƙon da ke cikinta. Ina miki fatan samun lafiya har abada. Ina son ki. Anas ne nataccen saurayinki kuma maye a fagen ƙaunarki. Taimaka ki turo da amsa ko da kalmar zagi ce. Duk kiran da ke shigowa a kan idanun Fatima suke shigowa. Kuma saboda samarin da ke mugun damunta da yawan kira ya sa ta daina ɗaukar kowace irin lamba in dai baƙuwa ce. Can sai ta sake jin ƙarar message ya shigo. Ɗaukar wayar ta yi wadda take a gefenta. Ta buɗe saƙon tare da karantawa. Sai da ta maimaita karanta saƙon sau wajen biyar saboda ya tafi da ita. Can sai ta tuno cewa yanzu fa duk waɗannan kalaman duk yaudara ne, ba gaskiya ba ne. Sai ta yi tsaki tare da danna delete har za ta share ko me ta tuna kuma sai ta fasa. Bayan Anas ya gama tura mata saƙon ya ja motar shi ya yi gaba. Haka Anas ya ci gaba da sintirin zuwa wajen Fatima. Duk hanyar da ya san zai ganta ita yake bi. Ba shi gidansu ba shi sintirin sammakon zuwa makarantarsu. Idan ya ga shigewarta to fa ba zai tafi ba har sai an tashi ya ga wucewarta. Allah kenan mai dasa so a zuciyar bayi kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Tun daga wannan lokacin da Anas ya samu lambar Fatima yake tura mata da saƙonni kala-kala na soyayya. Kuma duk samarin da suka dame ta da kira saka lambarsu take a blacklist. Amma shi ta rasa mai yasa ta kasa saka shi. Ko da ta saka shi ma da hannunta take komawa ta cire. Saƙonnin Anas su suka zama abokan nishaɗinta. Tana matuƙar jin daɗin bitar karanta su. Amma ita duk waɗannan alamomin ko kaɗan ba ta fahimci wai ta faɗa so kenan ba. Kuma duk da haka har yanzu Anas ya kasa shawo kanta ta saurare shi ko da sau ɗaya ne. Yau Talata suna da karatu a Islamiyyarsu. Hakan ya sa ta zama cikin shiri tana jiran ƙarasowar lokaci. Lokaci na ƙarasa cika bayan ta yi sallah ta yi wa Asabe sallama ta fita domin tafiya makaranta. Ta zo daidai inda Anas ke tsayawa da motar shi, haka nan kawai ta ji zuciyarta na son kallon inda yake. Tana juyawa domin ta saci kallon wajen ta ga wayan ba kowa. Hakan ya sa ta hau dube-dube amma ba shi ba alamar shi. Haka kawai kuma sai ta tsinci zuciyarta da jin ba daɗi. Ƙarasawa ta yi ta shige cikin makarantar. Ta shiga aji ta zauna. Sai dai a ranar ba ta fahimtar komai sosai, saboda hankalinta ya tafi kan tunanin abin da ya hana mayen ƙaunarta, sunan da ta sa wa kanshi kenan, zuwa wajenta. Haka nan ta dawo gida duk a salaɓe, kamar mara lafiya. Bayan ta dawo da yake wayarta a gida take barinta ba ta zuwa makaranta da ita. Bayan ta dawo ne ta ɗauko wayar ko za ta ci karo da saƙon shi amma abin mamaki yau ba ko ɗaya. Nan da nan damuwarta sai ta ƙaru. Tana tunani a cikin ranta anya yana lafiya kuwa? Sai ta danno lambar shi da niyyar kiran shi sai wani sashe na zuciyarta ya hana ta aiwatar da hakan. Ƙarshe dai ajiye wayar ta yi ma ta je ta yo alwala tana jira lokaci ya ƙarasa ta yi sallar magariba. Tun daga wannan ranar kullum Allah-Allah take ta shirya ta tafi makaranta ko Allah zai sa ta gan shi amma ina. Wayarta kuwa kullum cikin gadinta take, tana zaman jiran saƙon shi. Ko makaranta ma yanzu da wayar take zuwa. Gaba ɗaya ta rasa me ke damunta. Ta ma rasa dalilin da ya sa ta damu da shi haka. Kuma duk iya ƙoƙarinta na ganin ta yakice shi daga zuciyarta ta kasa. Ko da ma wa ya isa ya ja da abin da ya riga da ya shiga cikin zuciyar bawa? Haka kawai ta tsinci kanta da fara yin da-na-sanin abubuwan da ta yi mishi. A tunaninta saboda abin da ta yi mishi ne Allah ya jarabce ta da tunanin shi a koda yaushe. Asabe ce ta shigo ɗaki ta tarar da ita tana aikin nata wato tunani. Zama ta yi kusa da ita sannan ta dafa ta ta ce, Fatima wai me ke damun ki kwana biyun nan ne? Na ga duk yanayinki ya canza, me ke faruwa ne? Fatima ta yi murmushi sannan ta ce ba komai, kawai ba na jin daɗin jikina ne kwana biyun nan. Asabe ta ce subhanallah, shi ne ba ki faɗa mana ba a je a duba ki? Gaskiya ke kam zurfin cikin nan naki yayi yawa, me ke damun ki? Fatima ta ce ba fa wani ciwo ba ne sosai, ciwon kai ne sai zazzaɓi.
Kuma na ji sauƙi ma. Asabe ta ce, sannu Allah ya sawwaƙe. To ko za mu je asibiti ne a duba ki? Fatima ta ce, a'a da sauƙi fa, idan na sha magani shi kenan ma insha Allah. Asabe ta tashi ta je ɗakinta ta ɗauko magani da ruwa ta tasa Fatima a gaba sai da ta shanye tas. Sannan ta yi mata sannu ta ce ta ɗan kwanta ta samu bacci. Sai ta fita ta bar ta ta yi baccin. Ita ma Fatima ta kwanta domin bin umarni ba wai don za ta iya yin baccin ba. Bayan sati ɗaya, sai da Anas ya ɗauki tsawon sati guda baya zuwa wajen Fatima. Yau Juma'a Asabe da Fatima ne a tsakar gida suna aiki sai yaro ya doka sallama. Dukkansu suka amsa. Ya ce wai ana sallama da Fatima. Abin mamaki cikin sauri Fatima ta miƙe tare da faɗin ka je ka ce ina zuwa. Cikin ɗaki ta faɗa ta ɗauko hijabinta ta saka. Sannan ta fito ta ce wa Asabe inna sai na dawo bari in leƙa in ga ko waye. Bata jira ta ji me za ta ce ba ta fita da sauri. Inda ta bar Asabe nan sake da baki da hanci tana matuƙar mamakin sauyawar yarinyar nan. Ko da Fatima ta fito daga ƙofar gida ta tsaya saboda tana so kafin ta ƙarasa sai ta tabbatar cewa wanda take tsammanin zuwan shi gare ta ne. Bai san da fitowarta ba saboda ya juya baya. Yana jingine a jikin wata ƙerarriyar mota mai ɗan karen kyau da tsada, ga ɗaukar hankali. Har da ta juya za ta koma ciki wata zuciyar ta ce ki yi sallama tukun ki bari ya juyo tukunna. Ki gani idan ba shi ba ne sai ki yi tafiyarki. Sallama ta doka mishi cikin sauri ya waiwayo tare da amsawa. Wayyo farin ciki wanda take tsammani kuwa shi ne tsaye a gabanta. Anas ne tsaye ya sha ado kamar sabon ango, sai dai ya ɗan rame sai kuma ya ƙara kyau. Dogon hancin nan nashi ya ƙara fitowa tare da ƙara ƙawata kyawun fuskar shi. Fuskar shi ɗauke da murmushi. Ita ma Fatima tsintar kanta ta yi da mayar mishi da martanin murmushinsa. Anas ya ƙura mata idanu ƙyar kamar yau ya fara ganinta. Ba shiri ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ci gaba da murmushi. Anas ya ci gaba da kallonta yana murmushi. Ya ce, Fatima, ki ɗago kanki mana ki ci gaba da kallona. Kina mamakin sake ganina ko? To ba abin mamaki ba ne domin ƙaunar da nake miki ba ta wasa ba ce. Na san a tunaninki kwana biyu ba kya ganina kin sha na tafi ne. To ba haka ba ne, rashin lafiya ne ya kwantar da ni. Anas ya ci gaba da cewa, don Allah Fatima ki ji tausayina ki karɓi tayin soyayyata. Ina ƙaunar ki fiye da yadda kike zato. Don Allah ki amince da ni kin ji Fatima na? Kin ga yadda duk ƙaunar ki ta bi ta ramar da ni ko? Ki taimake ni ki amince da ni. Fatima ta ci gaba da murmushi kawai. Anas ya ce don Allah ki ce wani abu mana. Fatima cike da jin kunya ta ce tun da ka ga na saurare ka ai alamu ne na samun karɓuwa a zuciyata. Anas ya wani irin tsalle a gabanta na jin daɗin kalamanta, wanda sai da ya saka Fatima yin dariya. Nan dai suka ɗan taɓa hira wanda duk yawanci zancen na Anas ne. Ita daga i sai a'a ko ta yi murmushi. Haka suka kasance cikin farin ciki mara misaltuwa, daga shi har ita Fatima. Bayan wani lokaci suka yi sallama Fatima ta shiga cikin gida, shi kuma ya shiga mota ya tafi. Tun daga wannan lokacin Anas ya samu kan Fatima. Kullum suna tare idan ya bar wajenta to suna maƙale da juna ta waya. Haka nan Fatima take jin ta kamar wata sabuwar mace daban a rayuwa. Jin zuciyarta take a wani yanayi na musamman. Gani take ma kamar bata taɓa kasancewa da wani saurayi ba sai shi. Tana matuƙar ƙaunar shi. Sun shaƙu da juna fiye da zaton mai karatu. Yau Asabar yau ma kamar kullum suna zaune a ƙofar gida suna hira. Idan suna tare ji suke yi kamar kar su rabu. Anas ya kalli agogo sannan ya zuba tsaki Fatima ta kalle shi ta ce mai ya faru mai sona? Anas ya ƙara ɓata rai sannan ya ce wallahi mai sona idan na zo wajen ki ji nake yi ba na so mu rabu. Kuma na ga kamar ma idan na zo nan lokaci ya fi gudu. Fatima ta yi murmushi sannan ta ce kai ne dai kawai kake ganin haka saboda kana tare da ni. Anas ya ce don Allah mai sona ki amince mini in turo magabata na su zo nemar min aurenki. Fatima ta ce to wannan ba magana ta ba ce. Zan sanar da Inna buƙatar ka in ya so sai ta faɗa wa kawu. Shi kuma kawu shi ne zai sanar da mu ranar da ya tsayar su zo su yi magana da shi. Anas cikin tsantsar farin ciki ya ce to Allah ya nuna mana ranar. Anas ya shiru. Dukkansu suka yi shiru na wasu lokuta. Sannan ya ɗago ya kalli Fatima ya ce Fatima ina so in faɗa miki wata magana. Amma ban san yadda za ki kalle ta ba. Fatima ta ce kar ka damu ka faɗa min kanka tsaye zan yi maka kyakkyawar fahimta a kai insha Allah. Anas ya ja dogon numfashi sannan ya ce Fatima ki yi haƙuri da jinkirin faɗa miki wannan maganar sai yanzu.
Ina da dalilina na ƙin faɗa miki tsawon lokacin da muke tare. Fatima, ina da mata ɗaya da yara biyu. Abin da ya sa ban faɗa miki ba tuntuni saboda kar ki guje ni. Musamman da na samu labarin abin da ya faru da ke a baya shi ne dalilin jin tsoron faɗa miki. Fatima ta fara ja da baya tana hawaye ta ce, dama ni na sani da wuya a samu nagartaccen mutum a cikin ku maza. Kana da mata ka ɓoye min ka bari na saka soyayyarka a cikin zuciyata. To ba zan iya auren ka ba, mu yi haƙuri da juna. Tana gama faɗin haka ta juya da gudu ta shige gida abinta. Anas yana ƙwala mata kira amma ina ko waiwayowa ba ta yi ba har ta shige gida. A cikin gidan kuwa Asabe da Tanimu ne suke magana a kan Fatima. Asabe ta ce sai ka ga ikon Allah mai gida cikin lokaci ƙanƙani Fatima ta saki jikinta, ta amince da maganar Anas kuma. Tanimu ya ce wallahi kuwa sai mana bazata. To ai hakan ya fi. Allah ne ya karɓi addu'ar da muke a kanta ya saka mata haƙuri da juriya. Kuma yanda na lura da ita tana ƙaunar yaron nan sosai. Asabe ta yi dariya sannan ta ce ashe ka lura da hakan kai ma. Suna cikin magana sai suka ga Fatiman ta faɗo cikin gidan tana kuka. Ta faɗa ɗaki da gudu. Asabe ta ce subhanallahi me ke faruwa ne kuma? Tanimu ya ce kamar muryar Fatima. Asabe ta ce ita ce ta shigo tana kuka kuma. Tanimu ya miƙe tsaye ya ce to mu je mana mu ga halin da take ciki. Kin ja kuma kin tsaya. Kai tsaye ɗakin Fatiman suka nufa suka shiga ciki, suka tsaya cirko-cirko. Tanimu ya kalle ta ya ce ke Fatima kin ga yi shiru ki faɗa mana me ke faruwa ne, wai kika shigo gida kina kuka. Fatima ta sassauta kukan da take sannan ta faɗa musu abin da Anas ya sanar da ita. Su kansu jikinsu ya yi sanyi. Amma haka nan dai suka ƙarfafa mata gwiwa akan ai ba duka kishiyoyi ba ne suka taru suka zama ɗaya. Akwai na ƙwarai kuma nagartattu. Ita dai in ban da kuka ba abin da take sai kuma faɗi take ni ba na son shi. Na haƙura da auren shi. Tanimu ya ce to shi kenan mun ji ba za ki aure shi ba. Kukan ya isa haka kar ki yi zazzaɓi kin ji ko? Sai da suka samu ta shiru sannan suka koma ɗakin Asaben suka bar ta a nata ɗakin. Inda suka zauna suna ci gaba da tattaunawa a kan lamarin. Haka Fatima ta kasance a ranar cikin tunanin wai ita shikenan masu mata ne za su yi ta zuwa wajenta. Ga shi dai duk maneman nata da mazajen da ta aura duk Allah yana ta haɗa ta da attajirai masu kuɗi ne. Sai dai kuma dukkansu suna da mata. Haka ta kwana tunani har garin Allah ya waye. Shi ma Anas haka ta kasance a ɓangaren shi. Ya ma fi Fatiman shiga damuwa. Don gani yake kamar yana shirin rasa ta. Bayan ya gama gina kyakkyawar tubali mai ƙarfi na so da shaƙuwa a tsakaninsu. Ya ji haushin kanshi na ƙin faɗa mata tun farko. Ga shi yanzu shaƙuwarsu ta yi nisa ta yanda yake tunanin daga ita har shi babu wanda zai so ya rabu da ɗan uwansa. Haka suka kwana suna tunani a cikin ransu. Washegari bayan Anas ya shirya ya sallami iyalin shi, dama kamar kullum yana biyawa gidan iyayensa ya gaishe su. Yau ma daga gidan shi kai tsaye can ya nufa. Bayan ya isa gidan ya faka motarsa sannan ya fito ya shiga ciki. A falo ya tarar da su suna karyawa. Dukkansu suka kalle shi tare da haɗa bakinsu wajen cewa yaro lafiya yau ka buga irin wannan sammako haka? Anas ya ƙarasa kan dining ɗin ya ja kujera ɗaya ya zauna. Sannan ya gaishe da su dukkansu suka amsa. Sannan suka sake maimaita mishi tambayar su. Anas ya ce Mom, Dad kawai ku taya ɗanku da addu'a. Amma farin ciki yana neman yin nesa da ni. Dukkansu ajiye abincin da suke ci suka yi tare da mai da hankalinsu kan shi. Sai jero mishi tambaya suke akan menene ya faru da shi har haka. Anas ya kalle su duka ya ce, kun dai san a baya ku kuka zaɓar min matar da zan aura ko? Kuma ba wai don a raina akwai ƙaunarta ba. A'a sai dai na amince da ita ne kuma na nuna mata so saboda ku kuka zaɓa min ita a matsayin mata. Kuma ni duk abin da kuka zaɓa min a rayuwa ina karɓar sa ko menene. Muddin bai saɓa wa Allah ba tunda ni ma kuna ƙaunar abin da nake ƙauna. A lokaci guda dukkansu suka ce haka ne yaro. Anas ya ce to a yanzu haka na ga matar da nake so in aura. Dad ɗin shi ya kalle shi ya ce to don za ka ƙara aure menene na shiga damuwar yaro? Bayan kai da kanka ka faɗa mana ƙaunar duk abin da kake so. Faɗa mana menene damuwar? Anas ya ce Dad akwai matsala ne. Nan ya faɗa musu abin da ya faru jiya da kuma dalilin ta na baya na gudun auren mai mata. Dukkansu suka yi shiru na wasu lokuta sannan daga baya Dad ɗin shi ya kalle shi ya ce, kar ka damu yaro. Yanzu ka karya ka tashi ka je wajen aiki don na san baka tsaya ka yi breakfast ba. Idan ka dawo ka ga lokacin ni ma ina gida sai mu je in ga iyayenta ko? Oya maza haɗa abin karyawa. Anas ya langaɓar da kai kamar wani ƙaramin yaro. Ya ce ni na ƙoshi. Dad kawai ka tashi mu je yanzu.
Dadi ya yi murmushi ya ce, "Wai Anas, don Allah sai yaushe za ka girma ne? Ji wata shagwaɓa da kake sai ka ce mace. Maza ka karya ka wuce wajen aiki, idan ka dawo sai mu je, ka ji ko?" Momi ta ce, "Ƙyale shi, bari in ba shi a baki tunda yau shagwaɓar ce ta motsa." Haka kuwa aka yi. Dama yana kusa da mahaifiyar tashi, ita ta yi ta ba shi a baki har sai da ya ce ya ƙoshi. Sai da suka tabbatar da farin ciki a kan yaronsu sannan suka samu suka lallaɓa shi ya tafi wajen aiki, inda shi ma mahaifin nasa ya tafi nashi wajen aikin. Sai dai shi Anas sai kai tsaye hankalin shi da tunanin shi gaba ɗaya karkatar da shi wajen gidan su Fatima. Sai kawai ganin shi a ƙofar gidan. So kenan. Da yake hankalin shi da tunanin shi suna wajen Fatima shine zuciyar shi ta karkato da shi wajenta. Amma in za a kashe shi bai san ya aka ya zo ƙofar gidan ba. Ya ta faman doka mata kira a waya ta ƙi ɗagawa. Da ya ga haka sai ya tura mata saƙo ta waya ya ja motar shi ya tafi. Don ya san yanzu ba za ta saurare shi ba tunda tana cikin fushi da shi. Duk kiran da yake wa Fatiman tana kallo, hasali ma wayar tana gefenta. Amma sai dai ta kalla ta kau da ido ta ƙi ɗagawa. Haka ta yi ta yi har ta katse. Can sai ga saƙon shi ya shigo, cikin sauri ta kai hannunta ta ɗauka ta fara karantawa. "Fatima, dama zan wuce wajen aiki ne na biyo ta wajenki domin in ganki. Ki sani cewa ke ce mace ta farko wadda na ji zuciyata tana ƙauna. Kuma Fatima zuciya wawiya ce akan duk abin da take so." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.